Billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Masu kallon wannan kafa, da fatan mun yi sallah lafiya. Allah subhanahu wataala ya sa haka. Wanda suke kwanciya asibiti ba su da lafiya, Allah subhanahu wataala ya ba su lafiya, ya kara musu lafiya. Wanda ba su da kwanci da sha, Allah ya hore musu. Masu 'ya'ya wanda ba su da 'ya'ya, wasu 'ya'ya Allah ya raya mana baki ɗaya, wanda ba su da shi kuma Allah ya ba su, Allah ya fi mana kurakuran mu. Muna godiya ga wannan gidan talabijin mai tarin albarka da wayanda muke tare da su kullum ba sa gajiyawa. Allah ya sassaka musu da alkhairi, da Anti Altine wata take kai ko mu akan mu, Allah ya saka mata da alkhairi.
Haka.
Da fatan dai masu kallo da sauraro ba su manta da goron sallar mu ba.
Haka ne.
Yawwa, Anti Altine ma bata kawo mana namu ba, saboda haka aka mana goron sallar mu su ba da mu a bamu goron sallah. Na'am. Cikin iko Allah da da kudurarsa, kamar da kika faɗa, kin san mu mata, kamar da Allah ya halicce mu, ya halicce mu ne da ragaggen hankali.
Gaskiya.
Wani lokacin ba mu da tsawon tunani, tunanin mu gajere ne.
Haka ne.
Eh, gajere ne. Abin da yake yanzu yanzu ne a gaban ki yanzu yanzu. Misali yanzu mijinki dan kuɗin da yake da shi a hannu da kika ga za a iya siya muku masara, a siya muku abin da za ku ci na wata, kin sa an kwakule karkaf, kin ce a je a siya ragon layya.
Rago.
An je an siyo ragon layya, ya siyo fa ragon layya ya kawo, to babu mai da su da za a soya, babu kayan miyan da za a yi, shinkafan da za a ci babu ma, duk itacen ma babu.
Babu. Babu.
Wannan kin ga gajan hankali ne, ko baka ba ne?
Gaskiya.
Yanzu an zo an yi a nan, yawanci abin da yake faruwa ta Altine shine gidan wani, kallon gidan wance da wance.
Wance, ƙwarai.
Na'am. Idan kika sani baki da gashin wance, karki kitson wance.
Ko kusa.
Baki da gashin wance, karki kitson wance.
Dan ba zai miki kyau ba ma.
Yanzu misali kamar da muke faɗa yanzu, kika muka fara ɗazu muna faɗa, idan aka zo yanzu ka je kai mai gida, ka je ka ciyo bashin rago, ka zo ka kawo, saboda wani lokacin zaki ga bashin da zai ce wallahi ba dan kansa ba ne.
Haka ne.
Matan ne azababbiya, masifaffiya.
Ƙwarai.
Kuma kin ga a wani wallahi wasu mazan in kika shiga gidansu inda matansu suke yawon sa su cin bashi, abin zai baki tsoro. Ba wannan ba fa, Anti Altine, wata matar tsabar ragen kawai ta sa, yanzu kika san inda yan 419 suke yi, yan rufa idon nan suke yi, su je su yi wani su dabaru, su yi wani asiri, ka je kai ta karɓan kayan mutane kana wallahi haka wata matan take.
Haka. Siddabaru. Gaskiya.
Haka wata matan take, za ta je ne ta je ta karɓo wani masifa ta kawo a dasa a gida, a binne a gida, ai ta yawo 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 ki ta yawo. In ta ce ba ni, duk in bai samu kuɗin ya kawo mata, wallahi zai ba shi da nutsuwa.
Ba da nutsuwa. Gaskiya.
Ba shi da nutsuwa.
La hawla wala
To wannan irin batan basiran kenan da za a yi. Kina da yara a jishi, ko ɗaya ko biyu ko fiye da haka kina da shi a wurin, ki ringa tuna tarbiyyar ƴaƴanki da yadda yaranki za su kare a rayuwa.
Gaskiya.
Wannan shi yasa abin da ya kamata ki mai da hankali akai. To yanzu an taltiya ne, sallah ta wuce, mutane da yawa auren su ya mutu.
Haka ne.
Auren su ya mutu.
Haka.
Zan gaya miki launi launi irin na mutuwar auren don ki gane. Ita wata matar, ban faɗa miki, ya siyo rago ya kawo, ta soya. Wallahi akwai matan da za ta soya bata isa ta ci nama guda ɗaya ba sai ya tsine mata albarka.
Akwai su.
Yawwa, nama ɗaya, tsoka ɗaya ya sa a baki, akan wannan zai iya sakanta ya ce ta tafi.
Haka.
Mutanen iri iri ne. Kin ga wannan yan saboda girman Allah, ko baiwarka ne ka aje, ko mai aikin ka ne ka aje, mai maka wanke wanke da shara, ko mai dafa maka abinci, a ce za ta dafa abinci, a ce nama tsoka kar ta kai bakinta, ka ce ka tsine mata albarka.
Haka.
Idan ya zo ya kama wani kuma zaki sani shi ba a kicin din yake ba, ba soya naman yayi ba, ba komai yayi ba, ba sani ba, zai zo ya fara ce miki dan naman kenan, kin cinye ko kin kai gidanku.
Kenan. Haka ne.
Masifa ta tashi akan wannan ne, zai rufe idan su ya kyakashi, sai ki ji ya ce na sake ki saki uku.
Gaskiya.
Akan wannan.
Sosai.
Akan wannan nama.
Aini.
Wani zaki samu dama shi a gidan shi zai kawo mai daɗi ne ya ci, dama ya hana iyalansa su ci mai daɗi, haka zai kawo jagwalgwalo ya bayar. Kin ga irin wannan? To akwai irin wa'annan mazan. Kin gane wannan? Shi kuma wani namiji na biyu kuma akwai wanda zai zo da wannan sallar da kika sani, ba zai yi tunanin cewa yana da iyali a gida ba. Kin sha wahala, a gashi ya dan bar ku kaso ko da na kwana ɗaya ne ku ci, sai ya kwashe naman karkab, ya ce miki akwai ogansu a can, ya ce a sa wa baba, a sa wa duk, sai a rabar kwata-kwata 'yan gidansu ba za su samu su ci ba, wanda ba haka hidimar layyar take ba.
Haka. Can. Ainu. Gaskiya.
Haka zai kwashe tas, in ga muke bar ku tsirara an talta ne, ba abin da kuka ci, ba abin da kuka samu. Eh, in kika yi magana zai ce akan uwata, akan uwata, abin da bai kai ba sai ya mai da shi wata masifa.
zan iya komi.
Idan ta ce yanzu dan na gaya maka akan yaran nan ƙanana, nama an soya a gida sun gani ba a basu ba, ka kwashe duka ka tafi da shi, sai ya buɗe baki ya ce sai in sake ki.
Sai ka fita.
A wannan sai a yi saki. Ki duba irin yadda muke saki a cikin society ne.
Ƙwarai da gaske.
Kin ga irin sakin akan wannan, a saboda layyan fa, kin ga ibada aka yi, amma sai ya sake ta. Kin ga ya sake ta ko wannan tam, sai a zo kuma ki gani yana zaune yana zaune, sai ki ga ce zai kwashi naman zai kai wa budurwan shi.
Duka.
Ya kwashe, ta sha wahala ta yanka ta soya, sai kai. Wani kuma zai baki mamaki, an yi layyan, zaki ga naman layyan da ya ɗauka budurwa ya kai ta soya, shi kuma a gida ya ce babu.
Haka duk ana samun wannan kwamacala.
Da yawa suna nan irin wa'annan za a samu. To irin wannan ran da ta zo ta ji labari ta nema ta yi magana, shi ma zai ce da ki gida na sake ki.
Sai ta ce ta tafi.
Sai wannan kaɗan kenan daga cikin irin kalan na maza. Sai mu zo kalan na mata.
Kalan na mata za a samu, ban faɗa miki, ta sa shi dama dole, kamar da muka fara faɗa, ya je ya ciyo bashi ko ya je ya sato, yadda muka faɗa last week ɗin nan, ya je ya sato, ya je ya kawo mata, an zo an ɗauka, an zo an dire mata.
Mm. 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 Duk dai ƙwarai. Mm. Mm. Mm.
Wannan ne za ta zo ta ga shi ne abincin za ta je ta ci, an ɗauka an kawo mata.
Mm.
To kin ga irin wannan, an ɗauka an kawo mata, kin zo kin ci, tana magana magana ya zama damuwa.
Mm.
Ba wannan ba, bayan ya gama ciyo bashin ya dawo, sai ta ce ni fa takalmin nan na ɗauka baka biya su ba, ga su shi, kin gani yawwa, ni fa kayan nan kaza kaza.
Ai eh, ainun ƙwarai.
Ya ce mata yanzu ke gidan haya ba mu biya kuɗin haya kaza kaza, to kai kaɗai ne mai talauci a rayuwa.
Mm. Ainun.
Ta gaya masa baƙaƙen maganganu marasa kima, marasa daraja, marasa martaba.
Ainun. Baƙar magana sosai. Mm. Mm.
Wannan sai kiga shi ma ya kula ya kula.
Ya ƙula.
Wata ba ta da kunya haka akan wannan sai ta kai mishi hannu ƙirji ta shage shi.
Maka. Mm. Sosai.
Wallahi an talta ne sai ta kai hannu, kin ga irin wannan, ta kai hannu kirjinsa ta shaƙe shi.
Dole ko ita ce autan mata. Mm.
Bari ga miki irin wannan, kin gane wannan?
Wallahi.
Wata kuma zaki samu, wallahi ba daga nan ba ne, zaki samu daga gidansu ne za a zo, daga gidansu ne za a ce fito da shi, dama kin samu ɓoyewa kaza kaza, sai a fito da shi duk sai a musu tsirara.
Ai. Mm.
Wata zaki samu kakidan ma ɗan ƙanƙani ne an ajiye shi.
Haka.
A kakidan idan aka ajiye shi, wannan ɗan kakidan, sai ki ji an ce ina sauran kakidan na zaki ɗauka ko kakidan saniya ne zaki ɗauka ko kakide na saniya, ina sauran kakide, sai a ce yana nan kawo.
Mm. Eh, eh. Eh. Mm. Wannan kitson. Mm.
Maimakon ɗan kakidan nan da za a siya, ana rakawa da shi, shi sarkin gwaninta sai ya kwashe duk sai ya raba.
Mm. Ana ɗan rakawa da shi. Haka. Mm.
Wasu kin san ko magidanta kina ji suna zaune ko su ba san hakkin da Allah subhanahu wataala ya dora musu na iyalinsu ba.
Mm. Ɗora musu.
Wallahi ba su sani ba hakkin da Allah subhanahu wataala ya dora musu na iyalinsu, wallahi ba su sani ba.
Mm.
To ana nan da yawa da irin haka, kamar da ke faɗa ne ɗazu, mata ya kamata mu sani mu ne kullum at the receiving end, mu ne kullum duk abin kwama tala kanmu yake dawowa, kanmu yake dawowa.
Akwai su da yawa. Mm. Ƙwarai. Haka ne. Mm.
Idan baki yi wa mijinki addu'a Allah ya bashi halin ciyar da ku halal, ya muku sutura na halal, ya rufa muku asiri da halal ba, ba za ki je kina yin abun haramcin ba.
Halal. Mm. Mm.
Wata kuma a cikin wannan yanayin, Anti Altine, za ta fita ne ta je, za ki ganta tana da biye-biyen maza a waje dan kawai a kawo gida a ci.
Gaskiya ne. Duka sosai kuwa, sosai kuwa.
Za a je, wallahi abin da zai baki tsoro shine a irin society da muke ciki ko shi mijin zai je ne ta je ta nemo na banza da wofin ta zo ta kawo shi cikin gida.
Mm. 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 Mm.
Idan ta kawo, ba ta tabbata ina ta samu ba.
Haka, haka.
Duk abin da aka dafa kawai aka kawo haka zai ci, ya san bai bayar ba, ya san bai bayar ba, ya san babu mai kama da wannan a cikin gidan.
‘Ya'yansa su ci. Mm. Mm.
Amma Anti Altine haka zai kawo ya baje kafa, har yana cewa ya zo ya ce zai ɗagi hannu, ya ce zai dake ki akan wannan, ya ce zai dake ki akan wannan.
Mm.
Kin gane irin wannan?
Mm.
To bayar Allah, idan kika sani mijinki bashi da shi, ina ba da shawara kullum kar a ce wa miji ya je ya ciyo bashin da ba zai iya ba.
Gaskiya, gaskiya.
Ya ciyo bashin da ba zai iya ba, kar ya ciyo bashin.
Mm.
Layya dai ba dole ba ne, sunna ce mai ƙarfi, ba dole ba ne, ba farilla ba ne, ko ba wajibi bace.
Babu. Sosai. Haka ne.
Muna son kawai wallahi kawai kawai mun gane wannan.
Yanka Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallama ya ce ya yi nasa ne da duka al'ummarsa. Mm. Mm.
Saboda haka idan har wannan zai dawo miki da masifa, ki zauna ki yi haƙuri.
Mm.
Idan Allah ya hore miki, cikin ikon Allah ma layya ne, wasu ana sadaka.
Haka.
In ba a kawo muku ba, dan abin da kika samu, in kin samu kowa ke ne ba zama yan kukan ku ci.
Haka ne. Mm. Haka ne.
Shi yasa nake faɗa kullum a koya wa yara kusanci da Allah subhanahu wataala wajen sanin abin da Allah ya hore muku naku ne, naku ne.
Ta'ala shi ne babba. Mm.
In naku ne, naku ne.
Mm.
Kuma sa'an nan mu daina gane-ganen yaran mutane da yadda suke rayuwa a waje. Ya rayuwanmu rayuwanmu ne, Anti Altine, rayuwanku rayuwanku ne.
Haka. Sosai.
Baki yana yanke wuya.
Aini.
Lokacin wannan event, lokacin hidiman sallah, an hidiman sallah an wuce, kin koma gida, duk yanda kika koma gida kika zauna, Anti Altine, zaki je ki yi tagumi, zaki je ki yi da na sani a gida, ki zauna kina mimmike ido a wurin, kina fama kina da na sani.
Lokacin hidimar sallah. Eh. Haka. Sosai kuwa. Mm, mm. Haka ne.
Wallahi in kin wuce zaman gida, kin wuce zaman gida, da babu gwara ba daɗi.
Ƙwarai da gaske. Sosai kuwa.
Eh, kin riga kin hayayyafa, kin zauna a wannan gidan, abin da zaki shan ki rufa wa kanki asiri, ki zauna a gidan auren ki yafi daɗi.
Ainun. Sosai. Tasiri. Ƙwarai kuwa.
Yanzu da kika ki haƙuri ya sake ki, wani lokacin sai kiga an yi saki uku akan abin da bai ta, in an buɗe abin sai kiga abin kunya ne.
Haka. Mm. Ainun. Mm.
Ki ce yau akan naman layya ko a cikin kwashe ko a ce wani abu an sake kin koma gida, shi da kanshi da yawan namu sai kiga an jima yana koma, dama saki ɗaya ne, ni dama ban sake ki ba, kaza kaza, ta neman kame kame, eh, a ta kame kame ne za a yi manage.
Haka ne. Mm. Eh, eh, eh. Ya ta neman kame kame. Mm.
Ke kuma kina son auren ki, ke ma kin san ƙarya ne, ku ta faci faci a zo saki wani ma in ana dubu ya fi dubu, haka kuke zaune a wurin.
Mm. Haka ne. Ainun. Haka.
Inda an zauna an bi yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da aure, muka samu muka yi haƙuri, da tabbas ba za a samu irin wannan ba da lalacewa.
Alaihi wasallam. Mm. Mm.
Wannan ya kamata mu sani cewa society nan tana buƙatan iyaye mata akan tarbiyyar 'ya'yansu.
Gaskiya.
Wallahi muna buƙatar iyaye mata akan tarbiyyar 'ya'ya, duk da dai mun san yadda environment din ya riga.
Sosai kuwa. Haka.
Ya zama ya riga ya lalace, ya riga ya zama abin tausayi, ya riga ya zama wani iri a Altine.
Haka, haka.
In ko ya riga ya gama zama wani iri, dole mu yi wa kawunan mu faɗa. Ba za mu zauna mu ce cewa eh to kowa ma ai haka yake rayuwa, kowa ya je ya jina nashi kaza kaza. Kamar ne nake faɗa fa kullum, kabarin ki daban, Anti Altine, kabari na daban. Ba za mu zauna a ce dukkan tun da wancan yana yi ba daidai ba, dole mu duka mu je mu taru a ba daidai mu je mu ta yi.
Gaskiya ne.
Masifa ce da bala'i. Ba za mu zo mu zauna mu ƙare rayuwar mu a cikin wannan ba, ba zai mana kyau ba gaskiyan al'amari.
Sosai. Ko kusa, ko kusa.
Ba zai mana kyau ba wannan kenan.
Ai malama, kin ga illa da tabo da ake ma auratayyan nan, ake ta feffenta ƙarya ɗin nan akan gaskiya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ina ga shi yake daɗa jefa mu a cikin bala'o'i da ake ta haifan 'ya'yan nan ratatatata haka.
Sosai. Sosai. Sosai.
Wai Ubangiji ne da ya halicce ka ya tsara maka rayuwar nan tun kafin ya yi ka.
Na'am. Haka ne.
Sai ka zo kuma ya baka iska kyauta, ya baka lafiya da dukkan wani gaba kyauta.
Sosai. Sosai.
Wai sai ka zo kuma ka shaƙi iskansa, sai wai kake nema ka masa wayo.
Anti Altine, ba za ki gane ma ni'imar Ubangiji ba.
Mm, mm,
Da muna gode wa ni'imar Ubangiji da wani abun wallahi ba za mu yi ba.
mm. Gaskiya.
Yanzu misali, kin ga ido da Allah subhanahu wataala ya sa wa dan adam, yanzu ba ga Allah subhanahu wataala ya sa mana ido ba.
Mm, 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 mm.
Idon nan kina tafiya da shi, sai a ce yanzu gashin idon nan ya faɗi, ko kuma a ce wani iska za a yi ya shiga idon ki, kina ta susa ido.
Ya faɗa. Mm. Eh. Mm.
Dan iska ne zai dan taba ki kaɗan, kai ta susa ido.
Mm, mm.
Ki duba ki gani idan aka buɗe skeleton ɗin ɗan adam, kaga irin baiwan da ya maka, kai ka san fa ba kai kanka ba, Allah ne ya maka wannan.
Mm. Haka ne.
To idan ba mu gode wa ni'im, a ce mu ƙirga ni'iman da Allah ya ma, wallahi wa in ta'uddu ni'matan la tuhsuha.
Allah mana. Bai ƙirguwa. Allah
In aka ce mu ƙirga ni'iman da Allah ya mana, wallahi tallahi ba za mu iya ba.
Mm.
To ya kamata mu zamanto masu sanin darajar kanmu da kiman kanmu da martaban kanmu a rayuwa.
Baya ƙirguwa. Mm. Mm. Haka ne.
Idan muna yi haka za mu tsaye. Sannan kuma muna roƙon maza. Zan yi amfani da wannan dama mu roƙi maza. Wallahi yawan yawan sakin nan akwai matsala gaskiyan al'amari an talta ne.
Gaskiya. Akwai, akwai.
Yawa yawan sakin nan, a ce yau an zo an ce wai an saki mata wai saboda nama, Allah na tuba, astaghfirullah lilazim.
Haka. Mm.
A ce wai saboda abinci an zo an saki mata, abin bai daidai bai taka kara ya karya ba an saki mata.
Mm, mm. Haka. Gaskiya, gaskiya.
Sai ki samu wani lokacin a gidan inda ake addu'o'i ne ba a yi, komi hargowa ce a gidan.
Eh, haka. Eh, eh.
To gida ya kamata gida ya zamanto gida ne mai tsari, gida ne mai sani ya kamata, gida ne da za a ji tausayin juna.
Haka. Mm.
Ko ba ka ba ne?
Ai, mm.
Yawwa, gida ne wannan abin da aka ce aure ibada ne.
Haka ne.
Ana yin wannan ibada ne saboda Allah subhanahu wataala ya rubuta mana lada.
Lada.
Amma idan muka zo muka ce kawai komai da ya zo bakin mu ne za mu riga faɗa.
Mm, mm.
Sannan kuma ina sake jan wannan kafa da matan da maza mu zamanto masu sirri.
Haka.
Wallahi an tantance mu zamanto masu sirri. Wani abin zai baki mamaki idan matan shi ta yi tari yana majalisi.
Haka.
Kina gane idan ta yi tari yana majalisi.
Ƙwarai da gaske ana sa. Mm, mm.
So nawa ne, guda nawa ne ake yi an ne ka kwashe sirrin gidanka ka ya ruɗe ka, ya ruɗe ka, ka je ka saki matanka ya je ya aura.
Ka
Guda nawa aka yi?
haka sosai kuwa.
An yi yafi a ƙirga.
Haka ne.
Ki je ka je ka zauna ka ce ai matarka kaza ne, matarka kaza, komai sai ya faɗa wani.
Mm.
Wani komai sai ya faɗa.
Subhanallah.
Bayan wannan irin society da muke ciki yanzu, kin gani babu tsari irin na Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Babu, babu, babu.
To yanzu in kika duba kika gani, zaki ga sau tarin yawa mata suna zuwa islamiyya.
Eh, mm.
Ko za ki yi ƙoƙari, za ki so ki ce to malam ya ce kaza, na ji wa'azi kaza, an yi kaza kaza kaza.
Mm, mm.
Idan kina so ki yi, sai ya zama tashin hankali kuma shi ma a gidan auren.
Haka shi kuma ya ƙi.
Sai ki shi ba ya zama tashin hankali.
Mm, mm, mm.
To yau da gobe idan muka ce haka za mu tafi, muna yau kanmu ne. Ga mutuwan nan kowane minute, second second tafiya ake, daƙiƙa daƙiƙa tafiya ake.
Daƙiƙa da ƙwarai sosai.
To wannan shine gaskiyan al'amari.
Mm, mm. To gaskiya dai kan wannan al'amari tun da janibin aure ne malama, abin yana da faɗi. Kuma kamar yadda kika faɗa ne, shi igiyan auren nan yana hannun su magidanta ne.
Haka ne.
Kuma kamata yayi tun daga nema ya zama na an tsaftace an gyara.
Na'am.
Kai ka san gidan da za ka shiga, sannan ita ta san gidan da za ta shigo. Ina ga idan aka samu kyawawan gidaje, to duk abin da zai biyo baya abin zai zo da sauƙi.
To kin san musamman ma irin to sheɗanun iyaye yanzu misali kin ga kamar da ke faɗa kamar irin neman da za a yi magana kamar neman.
Ma dama ba a samu shaiɗanun iyaye ba. Mm. Mm. Mm.
Cikin neman yanzu da ake yi, mutane yanzu ba nagarta suke nema ba.
Haka.
Ba a buƙatar nagarta, ba a buƙatan abin da gaba zai haifar.
Haka. Haka.
Abin da ake amfani da shi wannan irin short sight ɗin nan na yanzu yanzu.
Haka. Biyan buƙatan yanzu yanzu.
Na yanzu biyan buƙatar yanzu, ka ganta fara, ka ganta kyakkyawa, ke ma kuma ga kuɗin baki san inda aka samo shi ba.
Mm. Mm.
A'a halal ne, a'a haram ne, bincike babu, komi babu.
Mm. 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 Babu.
Abinda kawai ake so a samu kawai a ciki shine ayi aure.
Mm.
Wannan ɗaya kenan.
Mm.
Matsala ta biyu da muke samu a society shine iyaye da kika yi magana kai.
Mm.
Iyaye zuwa za a yi ba mu sani ba. Mun yi magana ɗazun kamar a farkon darasin da muka yi magana akan ni'ima ta lokaci.
Haka.
Now ni'ima cikin ni'ima ta lokaci da ya kamata mu gane anti Altine, Allah subhanahu wataala ya mana lokaci, lokacin ki daban nawa daban.
Mm. Gaskiya ne.
Haka ne ko?
Mm.
Abinda Allah subhanahu wataala zai baki, Allah shine mai rabon mai kasan.
Haƙƙo.
Haka ne ko?
Mm.
Wata mijinta yana kurkusa, wata mijinta na nesa, wata wallahi A ƙarshe ne masu kigan shekara 40, wata wallahi Allah bai rubuta mata aure ba.
Mm. Mm. Ƙarshe ne. Mm. Haka ne.
Amma kin ga iyayenmu ba za a zauna a yi ma mutum addu'a mafi alkhairi ba.
Mm. Haka.
Allah Ubangiji ya baki mijin aure, a ja ma yarinya hankali wajen kame kanta da mutunta kanta da daraja kanta, a ja mata hankali akan wannan.
Mm. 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 Mm.
To ba za a ja mata hankali akan wannan ba.
Mm.
Abinda za a ja mata hankali akai shine ki samu ki aure. Ba ki ga wacce ta yi aure ba, ba ki ga wani wacce ta yi kaza ba, yanzu duk kayan da aka samu, ba ki ga wacce ta a dinga kwatance miki da mutane har ki zo nutsuwan da kike samu wajen Ubangiji, wajen addu'a Allah subhanahu wataala ya baki mijin aure na gari, nutsuwar babu.
Mm. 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 Mm.
An fitar da nutsuwan.
Babu, saboda an takura.
Kin ga an takura, an matsanta miki, an tsananta miki, abin da ya fita akan ki.
Mm. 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 Mm.
Ke tunanin ki shine to shikenan ni ma kowa ya zo, sai ki ga addu'an Allah ya bani mijin aure na gari ya fita, sai ki ga ana cewa to ni dai Allah subhanahu wataala ya kawo miji, kowane irin miji ne, kowane irin miji ne.
Mm. Mm. Ya fita an daina. Mm. Mm.
Ki ga wata ko sai ki ganta da ita da yarta ne a gidanta, wallahi kaman gaba, wallahi kaman gaba.
Haka, eh, ana gaban ma ai malama.
Sai ki ji abinci wannan in za a ɗauka a baki abinci sai ya zama damuwa.
Mm.
To ni da wannan kullum nake ja ma
Mata. A, mm.
mata hankali ko kin samu nake ce duk abin da zaki ki nema na kanki.
Haka.
Mata magabata sun yi sana'a, sana'o'i iri-iri daban-daban daban-daban, babu irin wanda ba su yi ba.
Mm.
Mata magabata sun nema kuɗi ko kuma suna sadaka a cikin suna sadaka a yawa, suna a cikin dukiyarsu, suna sadaka, suna nema, suna taimakon mazajensu da shi.
Gaskiya ne. Dukiyoyinsu. Mm. Mm. Mm.
Idan akwai wani lokacin talauci masifa ce.
Shi ne ma babban.
Kin gane? To mu zaki zo ki samu a gidan da ake zaune, shi baban zai ce a'a kar a nemi a yi sana'a, shi kuma ba zai iya ciyar da gidan ba.
Mm. Haka ne.
Kin gane? Ba zai iya ciyar da gidan ba kuma ya takura.
Mm.
Idan kika zo kika ce zaki magana gashi kaza kaza, zai ce kama hanya a tafi. Kin gane? A kore ki a ce ki tafi. To yanzu idan kika duba irin society na irin sakin da yake cikin society na, ai abin tausayi ne. Na yi magana ai muna da zaura iri uku.
Gaskiya. Haka.
Zaura iri uku ne.
Mm.
Kin gane wannan? To an sake kin je kin zama bazawara. Akan yanzu mun yi magana akan naman layya, an yi wayo an sake kin je kin zama bazawara.
Mm, mm, mm.
Bazawara kin sa akwai bazawara wanda ko ita tana da kuɗinta ba a wulaƙanta ta.
Haka.
A gidansu ma ana neman a dogaruwa da ita ne.
Haka.
Kin gane? Akwai bazawara yar iska.
Mm. Haka.
Kin gane? Akwai bazawara wahalalliya.
Mm. Haka.
Wannan su ne zauran da muke da shi. Kin ga wannan bazawara mai neman na kanta, ita ba za ki taba ganin ta za ta nema na kanta, ta iya business, ta rufa wa kanta asiri.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
Wani ma saboda abin hannunta zai nema nan da nan ki ga yana biyo ta yana so.
Zai biyo ta. Mm.
A gidansu ma kuma kin ga ana mutunta ta, dan idan baba ya ce ba shi da kaza za ta siya, in mama ta ce ba ta da kaza za a siya, kannanta duka abu je wurin antuwance za ki ga ita ta rufa wa kanta asiri, tana nan tana neman kuɗinta abinta.
Mm. Za ta siya. Haka. Mm. Mm. Haka.
Wani lokacin ma sai ki gani auren ma bai dame ta ba.
Haka. Haka.
Tana neman kawai tana rufa wa kanta asiri, tana ta neman kuɗinta.
Mm.
To ita kuma wannan dama ba ta yi makarantar kirki ba, babu sana'an kirki, ba komi.
Mm. Babu. Babu.
Abin da ta dogara da shi shine wannan ya ɗauke ta ya sauke, wancan ya ɗauke ta ya sauke.
Mm.
Wannan dalilin yasa idan kika zauna kika duba sai kiga maza da yawa, maza da yawa a cikin halin da ake ciki yanzu, idan an ce mata bazawara ne sai kiga ana bibiyar ta da lalata, da bi ta da lalata.
Subhanallahi. Subhanallahi. Mm. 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 Haka.
Kin gane wannan?
Haka.
Sai na uku da muke da shi.
Mm.
Wannan na uku ita ce wahalalliya wanda ta je gidansu inda za ta sa kai ma babu.
Mm. Babu.
Yaran gidan kannanta su ma wulaƙanta ta, su gaya mata magana, su ci mata mutunci.
Mm. Haka.
Kin gane? Ai ta mata abin da aka ga dama a wurin.
Mm. Haka.
To duk lokacin da kika zamanto kina da abin kanki, wallahi zaki iya kame mutuncin kanki da darajar kanki da kimar kanki.
Sosai, sosai kuwa.
To ko mun kankanta ne ki nema abin yi. Kar ki rena, ba a rena sana'a.
Haka ne. Ba a raina sana'a.
Abin da ake nema a sana'a shine albarka.
Mm.
Allah subhanahu wataala ya sa miki albarka a ciki.
Gaskiya ne.
Ko baka ba ne? A yau in dai har zaki iya ɗaukan kuɗi ki sadaka da shi, ko ki sai wani abu ki sadaka da shi, ke ma zaki samu kwanciyar hankali.
Mm. Mm. Haka ne.
Ko baka ba ne?
Mm.
Wannan zai taimake ki a cikin al'amura dan ki tsaya kullun kina tsaya bani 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 masifa ce. Bani bani masifa ne.
Sosai.
A ce yau kina tsaya sai dai a baki, sai dai a baki. To kuma sana'ar da zaki sai ki nema sana'a mai nagarta.
Mm.
Mun gane wannan? Muna ta maganar halal. Ki nemo abin da yake halal, ba komai kika gana a social media ba kuma ki ce shi ki ce shine sana'a.
Ki shiga masa. Sosai.
Ba irin wannan ba.
Haka.
Ba duk abin da aka bijoro da shi a ce eh daga wannan zaki samu kaza, a zaki samu kaza, sai ki fada a ciki ki je, ba irin wannan ba.
Gaskiya.
Ki tsaya in zaki sana'a ma ki ba wa Allah zaɓi.
Gaskiya. Zaɓi.
Ki je ki yi istihara, ki ba wa Allah zaɓi, ki yi addu'a kai, ki nemi albarkan Allah a ciki, Allah ya sa miki albarka.
Mm. Mm. Gaskiya.
Wallahi mutane masu masa nawa ne suka je maka?
Sosai kuwa.
Eh, masu kosai nawa ne suka je?
Tun a zamanin da ƙwarai sosai kuwa.
Eh, pure water nan Allah ya sa miki albarka a ciki, sai ki ga kin fi ƙarfin shi wata rana. Tun kina saukewa jaka ɗaya ki fara 10, ki fara saukewa unguwanku ga baki ɗaya ke bashi mota, har ki zo ke ma ki mallaki motar.
Ƙwarai. Mm. Motoci. Mm. Mm.
Wata rana a kwana tashi sai a zo kai ke ce mai kamfanin pure water.
Mm. Haka ne.
Baka ba ne? Ai albarka ce.
Sosai.
Ke ne mai kamfanin pure water.
Ainun. Mm.
Ana zaune sana'a iri iri a gidanki, kina da ɗan akuya, kiwo ya karɓe ki, ki zo ki ɗan yi akuyanki, a'a ki ɗan yi ragonki, wata rana ki zo ki yana nan yana ci zai zo.
Mm. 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 Gaskiya ne.
Wata rana za ki zo ki yi kaji.
Haka ne ko Anty Altine? Zai zo yawa.
Gaskiya.
Idan muka sa zuciyarmu, muka sa Allah da bin sunna ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, muka san cewa je rayuwar nan mu ne yau, ba mu ba ne gobe. Kamar yadda nake faɗa kullum, abin da ka shuka shi kake girba.
Haka ne. Girbawa.
Baka taba shuka dawa ka girba masara ba, baka taba shuka shinkafa ka girba gero ba, ba zai taba yiwuwa ba.
Ko kusa. Ko kusa.
To idan muna la'akari da waɗannan kullum, muna la'akari da shi, muna sawa akan mu cewa rayuwar nan fa mu ne yau, gobe ba mu ba ne.
Ba mu ne ba.
To da ikon Allah zaki gani an samu nagarta. Amma ina ba da shawara, wanda aka sake su nan, wanda aka sassake su nan, gaskiyan al'amari idan kin gani zaki iya ma roƙon shi ne, ki roƙe shi ba girman kai.
Haka. Haka. Ainu, ba girman kai.
Wallahi ba girman kai. Kin san kin masa laifi, yawwa, kin san kin masa laifi, kin gane cewa abin da kika yi baki kyauta ba, nemo abokanansa.
Ya fi kwanciyan ƙasƙanci da ke a cikin ƙane. Haka ne.
Yawwa, nemo abokanansa. Kin san kin laifi, kina addu'a, kina gaya wa Allah, kina istighfari, ki roƙi Allah ya yafe miki, ki koma ɗakin ki tun ido na ganin ido.
Ainu.
Ba class ba ne, ba wani abu ba ne.
Ainu.
Kuma ina jan hankalin iyaye duk lokacin da iyaye, ina magana na dangin maza da dangin mata, dukkan mu nan iyaye ne. Abin da ya kamata a yi, wayannan iyaye da muke magana, idan har an yi kuskure a daina bin ba bayan a ce wannan dukkan ku iyaye ne, a zauna da su, wanda yake da laifi ya karɓa laifinsa, wanda ya yi daidai a ce ya ƙara akan daidansa, a daidaita su.
Gaskiya ne. ‘Ya'ya. Kawai. Haka.
Amma dai in zan ce yata yata ne, ke ɗanki ɗanki ne, ne ba za mu zauna lafiya ba.
Eh. Ba za a daidaita ba.
Ba za mu zauna lafiya. Allah ya saka wa iyayenmu, yawa, Allah ya saka mu iyayenmu da albarka.
An yi taking side. Albarka.
So tarin yawa muna zaune zaki ga su iyayenmu yawanci zaki ga sun zauna, namiji ma suke bin baya. Ba dan komi ba ake miki haka, ki ɗauka ba a san ki ne fa.
Sosai kuwa.
Ana miki ne ko don ki yi ɗamara, ki yi ɗamara, ki zauna, ki zama jajirtacciya, haƙurin nan ya zauna miki.
Haka. Ki zama jajirtacciya. Haƙurin nan ya zama miki jiki.
To amma mu sani ba wai kawai za ki riƙa yin haƙuri ba ne, abin da ya zo shi yasa ake wali da wakili.
Haka. To masu kallon mu da sauraron mu, ga dai malama ta gangaro bayani masu ratsa zukata, kuma sai ake nuna mana hannu abokin tafiyan mun lokaci yana hararen mu. A gurguje malama, a sekon 30.
Na'am.
A yanda kika ɗauko ɗin nan, to ina mafita?
Na'am. To gaskiya al'amari mafita guda ɗaya ne.
Na'am.
Mu san Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ilimin komai, musamman na zamantakewa, saboda goyon kanmu da 'ya'yanmu.
Sallallahu alaihi wasallam. Haka.
Sa'annan kuma mu ba wa junanmu haƙuri, da mu da mazan dukanmu.
Gaskiya.
Rayuwa idan babu haƙuri ba zai tafi ba.
Gaskiya.
Sa'annan haka Allah ya halicce mu, dole mu yi cuɗanya da juna, mu ci gaba da haƙuri da juna, kuma muna ba da uzuri kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa zannu bil mu'minina khaira.
Juna.
Wannan shine insha Allah.
To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.